Kula da bambanci tsakanin mai addini da mai ilimi. Mai addini ita ce wacce ta sallama wa Allah, ko bata san komai ba, duk abin da za ta sai ta ce me na Allah. Da an ce ga na Allah, sai ta ce to na yarda da na Allah. To ita ce mai addini. Ita ko ka same ta ga karatun ku ta musu, kawo na Allah ma ta ce to ai tsoron Allah a zuciya yake. Shi yasa amma in mace ta haɗa ilimi da tarbiyya, to ka samu mata aure, saboda 'ya'yanka sun more. Za ka ga ai mafi yawa manyan malamai za ka ji sun ce ya fara karatu a hannun mahaifiyarsa. Su Imamu Shafi'i ɗin nan, su Imamu Bukhari ɗin nan da muke ta cin moriyar karatunsu a duniya, su Imamu Malik, duk daga iyayensu mata suka fara karatu. Dan Fodiyo, in ka duba tarihinsu da shi da Abdullahi na Gwandu, baba su ce da kakarsu ta fara dasa musu Alkur'ani, a nan suka fara karatu. So samun mace mai ilimi a cikin gidanka, ko na addini ko na zamani, wallahi yana taimaka 'ya'yanka kaga sun yi ilimi sosai. Ba wannan ba matsala ba ne, akramakallah. Allah dai tabbatar da alheri. Kuma da wani abu da ba a sani ba ɓoye, saboda in ka fiye kai ma matsawa, kai ma aka fiye matsa maka, sai a ga kai ma fa baka cika wasu sharuɗin ba. Yawa wani sai kaga kamar wata sahabiya yake nema ko wata wacce ba ta da wani aibi. Ka samu hadda, akramakallah, ka samu shaida kamewa, ka samu shaida ba ta kula kowa, kuma ka zo sai an je 100%. Kai ma yanzu a zo a saka ka sikelin na farko ma baka da haddar. Kai wa maka shaida kana da kamewar? To so a daina matsawa sai an kure lamba. Babu wani mutum da zaka same shi 100%, amma akwai mahimman abubuwan da ba a sakaci da su, da addini da tarbiyya da kamewa. Kada ka kuskura ka auri macen da ba ta da waɗannan. In ba haka ba za ta yi ma illa.